Gidan yayarta da ta san gidan da faɗinsa, kuma sai ta ga gidan yanzu ya datse ya zama rabi. To yar uwar tasu ce take buƙatar addu'a, sannan kuma su dinga yawan zuwa suna dubo halin da take ciki, dan lalle tana cikin halin da ba ta jin daɗi. Shi yasa ai take tambayar ta, haka kike haƙuri kike zaune a gidan? To akwai wani cutarwa da ake wa yar uwar tata, wanda ita yar uwar kila ta yi irin abin da mata kuke cewa wai zurfin ciki ko? Eh, kila ta yi zurfin cikin ba za ta faɗa ba. Kusan mutane ɗin kowa da yanayinsa, dama kuma wannan tsari ne na rayuwa. Kana zanne da mijinka, ba a so duk wani matsala ko wani abin da bai kai ya kawo ba ka tafi kana buɗe baki ce mijina kaza, matsala ta kaza, matsala ta kaza. Akwai matsalar da ta kai a faɗe ta, akwai matsalar da bata kai a faɗe ta ba. Yanzu misali, matsala irin ta ci, ɓangaren abinci, an gane, ci da sha. Duk mijin da baya baki ci da sha, wai kika ce ai za ki rufa mar asiri, za ki ɓoye, ba za ki je ki faɗa ba, za ki kashe kanki. Kina zanne za ki mutu. Gaskiya wallahi, kina zanne za ki mutu wallahi. Garan ba zai iya ba, a san wacce za a yi. An fahimta? Amma in dai da akwai ci akwai sha, ‘yan wasu rigingimu ne suke shiga tsakaninku da shi. Ha to wannan rigingimu kan babu gidan da babu ai, ko ba haka ba? Saɓani tsakanin mata da miji akwai gidan da babu ne? Babu. Saboda duk kai ba mata da miji ba, ko namiji da namiji ne za su dinga zama a ce za su kwan ɗaki ɗaya, su tashi tare, su wuni tare, kullum sai an haɗu da juna, dole za a dinga samun saɓani, ko ba haka ba ne? To dabbobi ma suke tunkure-tunkure, ballantana mutum da mutum. Ita ka yi zamantakewa ne take kawowa. Abin da ya sa za ka ga dabba ta tunkuri 'yar uwarta a zamantakewan ne kila ta mata wani abin da bata game ta ba, ko kuma a zamantakewan ne kila take jin haushinta ita. An gane? To kai ma mutum ɗin haka kana tana faruwa da kai. Wala wata ran haka kawai za ki wayi gari ki ji kawai mutum naki ma haushinsa kike ji. An gane? Wani lokaci kuma haka kawai shi ma zai wayi gari wata ran ya ji haushinki yake ji. Amma ne in aka kau da kai, kila kuma sai kaga an jima kaɗan an dawo ana ta dariya da juna. Ta wannan rayuwa ce. Kun ga irin wannan ai in kika je kika dinga ba da labari, ko kika yi wa waccan ƙara, ko ki je ki gaya waccan, a zo akwai wata ni kama da na gani, wata wawiya da ni ban taɓa ganin irin ta ba. Wai ita wai in sun samu matsala da mijinta, wai mijin sai ya kira ƙawarta, wai ƙawarta ce mai musu sulhu. An fahimta? Sai ƙawarta ta dinga zuwa tana musu sulhu. To kun ga wannan, ita ce muke aka yi ta mai muku sulhun ba ta samu matsala da mijinta? Ai miji ko na gwal ne aka yi shi za a samu matsala. Nan shi ne al'adar ɗan adam ɗin ne, in dai kuna zanne fahimtar ka daban fahimtarsa daban. Wani ma magana ne baya fahimta. Za ki yi maganar da shi ke a fahimtar ki ga manufar da kike nufi, shi kuma ta zo masa a baibai ya kama faɗa. Ana samu wasu gidajen kamar za ka iya samu matar za ta yi sati ba ta kula mijin, mijin zai yi sati baya kula matar, kowa in ya kawo abu sai dai ya ajiye wa ɗan uwansa ya masa nuni da ya tsaye tafi, kuma ana zanne. To ba buƙatar sai ka kai ƙara. Akwai abin da bai buƙatar ka je ka gaya ma wani, ka cinye, domin wadda za ka kai wa ƙara shi ma yana fama da nasa. Wata rana akwai wani malami ba na mantawa, a malamai yan uwansa haka da mabiyansa haka, an zo za a yi bulaguro. Akwai irin almajiransa haka matasa, malami ne mai wa'azi, da kuma abokansa wadda suke tafiya, amma dai ya fi su haka, za a je wani guri haka, sai suka aza lokaci aka tsara za a je. Da aka tsara za a je, sai suka zo da mota, ana jiran malam za a tafi. Malam Da ya tashi fitowa saboda gaggawa, sai malam ya fito da takalma biyu a ƙafarsa, amma ya sa wa ƙafa ɗaya safa, ƙafa ɗaya kuma bai sa mata ba. A kai ba haka ba, safa ya sako ba, takalmin ne ɗaya ya saka nasa, ɗaya kuma ya ɗauko wanda ba mahaɗin wannan ɗin ba ya fito. Da ya fito ya zo zai shiga mota, sai abokan nasa suka ce, "Akaramakallahu, ya haka?" Ya ce, "Me ya faru?" Suka ce, "Ka kalli kafar ka mana, takalman ba iri ɗaya ba ne." Sai ce, "Subhanallah." Sai duba ya duba, sai ya koma gida, ya je ya sako, ya gyaro ya sako takalman daidai, ya zo ya shiga mota. Ana tafiya ya yi shiru, ya yi shiru, ya yi shiru, ya ce, "Mata kenan." Aka ce, "Akaramakallahu, me ya faru?" Ya ce, "Ba kuna ganin na sako takalmi wari da wari ba?" Suka ce, "E." Ya ce, "Cewa ta yi wai na yi mata shiru." Akwai ta. Akwai ta. Sai suka ce masa kuma, "Akaramakallahu, ya in shirin ka mata?" Ya ce, "Shirin na yi mana." Wannan shi ne. Don haka kun ga sha'anin kawai sai dai godiya. To wanda za ka je ka kai wa ƙarar ma ƙila shi ma yana fama da tasa. Allah ya taimake mu. Allahu alam.